Ƙanshin mutuwa. Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna jikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunar ka. Ka ci amanata. Ina son ka, ka cuce ni. Ka mana ƙanshin mutuwa masoyi. Abinda ban yi zata ba ya same ni. Wayo.
Abokina, ka yi haƙuri. Ba na yi maka haka da wata manufa ba ne. Na maka haka ne saboda ka waye. Kuma wannan abin da aka yi babu wanda ya san an yi. Daga ni sai kai sai kuma wannan yarinyar. Kuma da ita da ni ba za mu yadda mu gaya wa kowa ba.
Suleiman.
Na'am.
Sai yanzu na tabbatar da cewar kai maƙina ne. Kuma ina so in tabbatar maka da cewar daga yau babu ni babu kai. Ba na buƙatar ƙara ganin wannan fuskar taka.
Abokina, menene ya zafi haka? Sai ka ce wanda na kashe maka wani naka? To ka yi haƙuri. Insha Allahu ba zan ƙara aikata haka ba. Kaji?
Dakata malam. Kada ka ƙara kirana da abokinka. Kuma wallahi za ka ga abin da zan maka.
Ka ci amanata.
Said. In banda abinka, wane ne yake gudun amininsa? Da kanka za ka dawo ka same ni, ni na sani.
Je ka.
Hajiya.
Na'am.
Kin ga yana yin home.
Buɗe masa gate ɗin nan. Ya shigo, ina nan ina tsaye ina zaman jiransa. Buɗe masa ƙofa ɗan Ladi ya shigo. Ina nan ina tsaye ina jiransa. Maza ka buɗe mai. Sa'id, ina ka tafi tun jiya baka dawo gida ka kwana ba?
Eh, dama wani abokinmu ne wallahi mota ta buge shi. To shine muka kai shi asibiti, da muka kai shi asibiti kuma sai 'yan uwansa ba su zo da wuri ba. To shine kuma dare sai na kwana a can.
Jiya na kira wayarka da daddare, wata mace ce ta ɗauka. Daga baya da na biyo layinka sai na tarar da wayarka a kashe.
Eh, ta gaya mun. Ta gaya mun, to kuma lokacin mun je siyo masa magani ne. To kuma ban ma san ke bace shi yasa.
Sa'id, ka yi kuskure. Ka tuna cewa fa za ka tafi baka sanarwa da kowa a cikin gidan nan ba. Ka dube mu gaba ɗayan mu ka gani. Ka sa mu a cikin tashin hankali. Kwana muka yi ba mu rintsa a cikin gidan nan ba. Musamman wannan yarinyar ko rintsa ba ta yi ba.
A yi haƙuri Hajiya, a gafarce ni. In Allah yadda hakan ba za ta sake faruwa ba.
Kada ka sake.
Cin amana da kai tilas za ka gaba daidai ba. Ka ringa sara kana duban gatari, rayuwar ka sanyo ɗan ba. Abinda Rabbana ya hukunta ma madubin ka ba na wani ba.
Malam, baka da gaskiya.
Don me yasa zaki ce bani da gaskiya?
Alamu sun nuna baka da gaskiya. Kawai yanayinka za a kalla a tabbatar baka da gaskiya gaba ɗaya. Malam, ka gaya mana ina ka je ka kwana.
To amma dai kin san ba zan yi wa Hajiya ƙarya ba ko?
An kira ka a waya, wata mace ta ɗaga. Ko wannan yarinyar da kake ban labarin kuna waya da ita ne, ita ce?
A'a, ba ita bace.
A'a, in ma ita ce me, ka gaya mun mana.
A'a, ai ba ita bace. Da ita ce kin san ba zan miki ƙarya ba ai.
Me wannan a wuyan rigarka? Jaja jaja.
Jini ne. Wanda ya yi accident ɗin, to jininsa ne.
Allah ya kyauta.
Ƙanshin mutuwa. Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna jikinka.
Kai kuma me kake kallo?
A to, ƙarya kake. Duk abin da ka faɗa ƙarya kake.
Amma ka san ni da kai muna juna.
Hajiya.
Dala.
Hajiya. To ni wai shi zan bi ko Hajiya zan bi? Kawai bari in bi shi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na san dai Sa'id har yanzu ba gama wucewa da abin da ne maka ba. Amma kuma tunda na baka haƙuri, ai ya kamata ka haƙura ko?
Ai ba zan taɓa hucewa ba, Suleiman. Ba zan taɓa hucewa ba. Yanzu ma rashin zuciya ne ya kawo ka wajena.
Ba rashin zuciya ba ne ya kawo ni gurinka. Yanzu ma ba zuwan kaina ne ba. Zuwan ka ne, Sa'id. Wannan yarinya ne da wannan al'amarin ya shiga tsakaninka da ita ta samu juna biyu.
Juna biyu kuma, Suleiman?
Kwarai kuwa.
To waye mata?
Ta sanar da ni cewa kai ne kai mata. Da cewa ma ce za ta zo ta same ka. Na ce a'a. Ta bari ni zan zo in same ka. Saboda ina gudun kar mutane su san me yake faruwa a tsakaninku.
Dakata, Suleiman. Babu ruwana, babu abin da ya shafe ni. Ta je can ta nemi wanda ya mata.
Au. Ta nan ka bullo? To babu damuwa. Good. Zan gaya mata ga abin da ka ce. In ya so zan sa ta ta zo gidan da kake aiki ta gaya musu abin da ka aikata mata. Ina lallaba kana so ka ja min hankali?
Haba Suleiman, haba Suleiman. Kar ka sa asiri na ya tonu mana.
To aka ka nemi haka. Ni ba na so asirin ka ya tono, amma kai kana so asirin ka ya tono. Sai ai hakan kawai.
To yanzu ya za a yi?
Good. Abin da nake gani shine kuɗi za ka samu, a je a samu wani likita, asiri rufe, ba wanda ya sani daga kai sai ni sai ita. A je a zubar da cikin nan.
Kuɗi kuma, Suleiman?
Yi mana.
Kamar nawa?
Kaga, ko 100,000 ka samu za ta yi.
100,000? Ba ni da 100,000, Suleiman. 50,000 kawai na mallaka.
To ba damuwa. Ka yi haƙuri abokina, kwantar da hankalinka. Ka kawo min 50,000 ɗin. Ko ni sai in cika ma. Ayin asirin ka ya tono, ni ma nawa ya tono ai. Ai ba zan so asirin ka ya tono ba.
Na gode, Suleiman.
Yawwa.
Na gode, zan kawo ma ita yau.
Yawwa, ka kawo min.
Na gode.
Ina jiran ka.
Na gode.
Rayuwa inda cin amana sun ba ta tafiya a daidai. Ƙarshen mutuwa, ƙarshen mutuwa, ƙarshen mutuwa, ƙarshen mutuwa. Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna jikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa.
Gobe ne za mu je gaida malamin babanmu wanda ya karatu a gurinsa. Za mu je gaida shi ne kamar yadda muka saba duk ƙarshen wata. To amma sai dai ni ba zan bi su Hajiya gobe ba.
Saboda me ba za ki je ba gobe?
Saboda goben ne nake son na bayyana wa Sa'id kaina. Ba don komai ba, sai don na hutar da zuciyata.
Daga shan azaba da raɗaɗi da zugi da take yi duk a dalilin soyayyarsa ne.
Gaskiya Suleiman, na gaji. Na gaji da irin wannan rayuwar gaskiya. Yau ka ce in baka kuɗi, gobe ka ce na baka. Gaskiya na gaji.
Sa'id, to da nake karɓa ni nake ci? Wani irin asibiti ne bamu je ba, amma cikin na yaki barewa. Shikenan. Tunda aka ce, ka gaji kace ko? Yana da kyau mu bar yarinyar nan kawai ta haifi cikin nan, shikenan.
A'a Suleiman, haba Suleiman. Ya za ka yi min haka? So kake asiri na ya tonu? Haba Suleiman.
Na ƙudurcewa zuciyata abubuwa da yawa, kuma na yi wa zuciyata alƙawarin sada ta da Sa'id. Insha Allahu gobe zan cika mata.
To amma me za ki gaya wa Hajiya dangane da ƙin zuwanki ƙauyen gobe?
Eh, zan sa uniform kawai in ce zan je makaranta.
To amma kin san sun san gobe babu makaranta.
Sai in faɗa musu za a yi jarabawa, ai za su yadda.
Yanzu dai ya za a yi?
Hanya ɗaya ce katak ta rage mana. Na yi magana da wani likita. Ya ce dole sai dai a mata operation. Kuma sannan ya sanar da ni kuɗin da yake so mu bashi.
Kuɗi kuma? Nawa?
Naira 250,000 ya ce za mu bashi, kuma zai cire.
250,000. Ba Suleiman. A ina zan samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe haka?
To, ni dai zan taya ki da addu'a kuma zan baki shawara ɗaya.
Ina sauraron ki.
Sa'id, me zai hana ka je ka sato kuɗin Alhaji tunda kai baka da su? Kaga shikenan.
Haba Suleiman. Haba Suleiman. Ya za in je in saci kuɗin wanda yake kyautata mun? Ba zai yiwu ba.
Ai ko asirinka zai tono. Asirinka zai toni, Sa'id. Kuma ina so ka san wani abu. Wallahi idan ka sake wannan magana ta bayyana, shi kanshi alhajin da kake magana sai ya kore ka. Kuma sannan ka shiga uku a cikin garin nan. Da duk inda ka bi sai an dinga nuna ka ana cewa ga wanda ya aikata abin kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kai, wannan masifa da me tai kama? Naji, zan jarraba. Dama a kowane ƙarshen wata, Alhaji da Hajiya da Farida suna zuwa wani ƙauye wajen wani malami. Kuma Alhaji baya yarda ya je da kowa. Zan yi amfani da wannan damar in ɗauko kuɗin. Abin da nake so da kai, zan buɗe ma ta ƙofar baya. In ya so idan ka zo sai ka kira ni saboda Ɗanladi mai gadi.
Good. Haka nake so na ji kaci. Kaga shi kenan. Idan aka yi haka, ciki lafiya, baka lafiya. Komai zai wuce.
Cin amana da kai tilas zaka gaba daidai ba. Garin gasara kana duban gatari, rayuwar ka sanyo ɗan ba. Abinda Rabbana ya hukunta Muhammadu ka ba na wani ba. Rayuwa inda cin amana sun ba ta tafiya a daidai. Ƙarshen mutuwa.
Ai ko asirinka zai tonu. Asirinka zai toni, Sa'id. Kuma ina so ka san wani abu. Wallahi idan ka sake wannan magana ta bayyana, shi kanshi alhajin da kake magana sai ya kore ka.
Sa'idu. Ka ci amana ta. Ƙanshin mutuwa. Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna jikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunarka. Ka ci amana ta.
Tsohon ƙarfe! Tsohuwar tukunya! Gani na zo!
Da Allah ya sa mutane sun san sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Yaro gashi kamar mutumin kirki, ashe munafiki. Dan iska ne.
Ni nake san kasata?
Ka san waɗannan?
Wallahi ban san su ba.
Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai ni.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu.
Aiki za ku koya mai ne? Suka ce wai ni suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Wai.
Awal ne.
Maciyaci irin wannan?
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Su wayannan yaran suna sai da ma'awal kayan sata. Kuma sun tabbatar da haka san ansa.
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, kaskanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi. Lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito?
Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Auwal.
Ki rabu da shi mana. Me kike tunani yanzu?
Ka ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Sai yaushe za mu yi arziki kenan?
Gani na ga Allah ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fahimci abin da kace ba.
Akwai matsala.
Kusan mafita.
Lu'u-lu'u labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A Agga Bawan Mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa? Shi ne na cika mu kaji. Mu haƙura kawai. Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tono.
Ba da umarni Ali Gumzat tare da Aminu K Eza. Lu'u-lu'u.
Me amfanin wannan? Ba ƙaramin shiri za a yi ba. Kai baka san kunar da zuciya take ban ana yaba wannan mutumin. Bakin ciki ne a cikin rayuwata. In karya shiri shiri ke so ba kori ba.
Lu'u-lu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.
Assalamu alaikum jama'a, ga wani albishir na zo muku da shi. Shahararriyar cibiyar nan mai ba da ingantattun magungunan addinin musulunci, wato BG Zamzam. Wannan cibiya ta zo muku da ingantattun magunguna game da matsalolin ma'aurata da kuma ba da gudunmawa akan wasu matsaloli da ya shafi ɓangaren sanyi, fitar faruruwa a gaba da kuma mazakuta, kankancewar gaba a sanadiyar istimna'i wato wasa da azzakari wajen biyan buƙata, ƙarancin maniyi da kuma mata masu matsalar rashin haihuwa, basir mai tsiro da kuma mara tsiro, hada da toilet infection, sanyin mara, ciwon siga da dai sauransu. Wannan cibiya tamu tana na unguwar Lawan Bukar Junction da ke garin Maiduguri, Borno State. Za a iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya kamar haka: 07033651222 ko kuma 08088114467, ko kuma a tura mana da saƙon karta kwana a manhajar WhatsApp a wannan namba kamar haka: 07042224251. Wannan cibiya tamu tana tura magungunanta a kowane sassa na duniya. Muna muku maraba a koda yaushe. Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganinta.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska in sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa.
Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan ustaz da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Amma yarinyar nan za ta daɗin harka.
Ni ba haka nake ba.
Wani mara ɗa'a ne a cikin ku ya faɗa wannan kalmar?
Akwai abin da zaki niki.
Da kyau.
Wannan shine abin da zaki iya akai. Ban san suwaye ku ba.
Ya kake kallon mutane ne?
To murɗe mai wuya. Kin ga sai ki kashe ni.
Dama so kike da mutu?
Baki fahimce ni ba ne Anisa.
Sai aka yi yaya.
Da tuni kin daɗe a barzau.
Abdulmalik ne bani jini?
Yes, of course.
Wannan matsiyacin mara mutuncin?
Anisa?
Wallahi da a sa min jinin Abdulmalik a jikina, gwara a banni na mutu.
Wannan wace iriyar sana ce?
Love is the feeling that no one can avoid, but the worst things in love is to falling in with wrong person. Wani Tarko brings you another blockbuster, Daga Zuciya.
Ni ce wacce ka taimaka.
Kuma sai na neme ki na rasa ki.
Ban samu na sanar maka da saƙon zuciyata ba.
Ba zan iya karɓar soyayya ki ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ina son ka, ina son ka, kuma wallahi ba zan taɓa daina son ka ba.
Baka tausaya min ba. Ya kamata ka fahimce ni dan Allah.
Amma da sharadi.
Kai kuka da kanka.
Ba za ki taɓa samu na ba.
Ka san rayuwata ne?
Me kika ce?
Ba ta ɓoye halinta a ko'ina.
Ina so in ƙarasa rayuwata tare da ki.
A story of young university student, and also it is story that comprises love, tension, tortury, as well as tips. What will be the end of the saga? Find out in Daga Zuciya.
Dakata Abdulmalik, ba zan taɓa ƙaunar ka ba.
Ba zan iya cire soyayyar Abdulmalik a cikin zuciyata ba.
Kar ka biye mai son zuciya.
Wace ce ita?
Story Hassan Lambu, and produced by Masud Rabiu.
Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Kawai kin kira sunana kai tsaye. Me ke tafa da ke?
Kana iya ambatan sunan mutum a duk lokacin da ka ga dama.
Ba ni da lokacin ɓatawa da ke a nan.
Screenplay and directed by the spectacle director Abdul Danhajiya.
Dan Allah ka duba ni.
Idan har ka yi nasarar dasa mata soyayya ta, ni kuma na yi maka alkawarin duk wata ƴa da kake so zan aura maka ita, ko da ko wane ne ubanta.
Ba ni da kowa a duniyan nan.
Kashe ta baki, baki da hankali.
Kar ki yadda mu haɗu sai na ga bayan ki.
Daga Zuciya. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku sha'afa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗora. Daga Zuciya na nan tafi.